Na san ka san abubuwa da yawa game da Esther tun da har ka zo guna. Amma me yasa kuke zargin gawanta na wajena?
Zargi ne kawai muke yi saboda ta zauna a wajenki a matsayin mutum daban. Wannan shine.
Ok, shine nake son ganshasshen bayani. Bana buƙatan jan ƙafa. Aiki ne zaka min na kanka da kanka, ba don mai gidanka ba. Idan ka gaya min gaskiya, babu abin da ba za ka samu ba. Daga ciki har da dalilin da ya sa mai gidanku yake buƙatar gawanta. Gaya min dalilin da ya sa kuke zargina. Na san wannan amsan tana da nauyi a gare ka. Yanzu idan ina son wayoyin Esther, au, sorry, Aisha, ya zan na same su?
Ban san yadda za ki samu wannan wayar ba.
A bincike na na gano garinku ɗaya. Ba ku da nisa, har gidansu kana iya shiga kowane ɓangare.
Ba zan iya ba. Ban san yadda zan kawo miki su ba.
Wayoyin Aisha guda huɗu ne. Idan ka yi ƙoƙari ka kamo ko da guda ɗaya, bari ma na yanke maka kowace guda ɗaya zan baka $10,000 akan kowace waya guda ɗaya in ka shirya.